Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirin na Tumbin Giwa. Shin da kan zo muku da kiɗan labarai haɗi da rahotanni akan lamarin da kan wakana a wannan jiha da wasu jihohi da ke ƙasar nan, wasu lokuta ma da wasu sassa na duniya. Da cikin shirin yau da za ku cewar kwamitin yaƙi da bangar siyasa a Zamfara ya rushe wani ofishin siyasar APC a nan Gusau. Haka ma za ku cewar rundunar 'yan sanda da ke nan Zamfara ta samu nasarar cafke wasu mutane da ke ƙoƙarin kai ma 'yan bindiga kayan maye. Wani sakataren ƙaramin hukumar mulki ya shiga hannun kwamitin yaƙi da bangar siyasa. A ƙasashen waje kuwa za ku cewar wani ɗan ƙwallo ya musulunta a filin ƙwallo da ke Qatar. Kwamitin yaƙi da bangar siyasa da ƙarshen jagorancin Bello Bakyasuwa ya samu nasarar cafke wasu matasa da laifin sata da kuma mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Haka ma a cikin shirin ma ɗauke da abubuwan al'ajabi da kuma nasiha mu ta magada annabawa. Sunana Yahaya Buhari Bungudu, sai ku kasance tare da mu bayan wannan saƙon.
Kai idan har kun zo Gusau, idan har kun zo, na ce idan kun ratso Gusau, idan kun ratso Gusau, idan kun ka shigo Gusau,
Barka da zuwa Gusau ta Malam Sambo da kanka bako ka tabbata.
Gusau.
Kai ai kai da shiga garin Gusau za ka ji yanayin garin rahama ce ta ko ina kadda ka karyata.
Gusau.
Kai tun daga farkon garin Gusau haka shigo garin musamman abu mabannata.
Gusau.
Kai Gusau ga matan garin mu tarbiyya, ladabi, biyayya an tabbata.
Gusau.
Yan Gusau ne aka tabbata matasan su a koda yaushe zafin neman fita.
Gusau. Kai ashe dai birnin Gusau,
Ashe dai birnin
na ce ashe dai birnin Gusau, Malam idan har ka zo Gusau,
Ashe dai birnin Idan har kun zo Gusau, addini ina Gusau, kasuwanci ina Gusau, Noma birnin Gusau, kiyo birnin Gusau, kan ba a yi da tausayi sai ka zo Gusau, malaman addini suna nan birnin Gusau, Boko har professors na birnin Gusau.
Haka. Haka. Tabbas.
Kowa zo Gusau abi ne zai bar Gusau.
Ya yi albarka ba.
Don albarka ta garin Gusau.
To barkamu da dawowa. Kwamitin kula da bangar siyasa da ke ƙarshen jagorancin wani tsohon soja, Malam Bello Bakyasuwa, a satin da ya gabata ya rushe wani ofishin siyasa da ke dab da fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau mai suna 4+4, wanda ake tuhumarsa da ajiye kayan sata da kuma aikata ba daidai ba a wurin da sunan ofishin siyasa. Wakiliyarmu Hassana Aliyu na kan layi da ƙarin bayani.
Kwamitin Yaƙi da Bangar Siyasa kwamiti ne da gwamnatin Gwamna Matawallen Maradun na jihar Zamfara ta kafa don yaƙi da bangar siyasar da matasa kan jefa kansu a ciki. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bello Baƙyasuwa, ya tashi haiƙan wajen ganin ya sauke nauyin da aka ɗora masa, inda a kwanan baya ya samu nasarar damƙo wasu matasa da ake tuhuma da bangar siyasa da kuma sata. Da yake baje kolin waɗanda ake tuhuma, Baƙyasuwa ya ce biyar daga cikin waɗanda ake tuhuma an same su ne da laifin ɗaukar makamai a wajen tarukan siyasa, yayin da sauran matasa uku aka same su da laifin satar bokitayyan fenti a ofishin siyasa.
Kuma farawa ce, farawa ce, kuma wallahi tunda an bamu wannan amana ba za mu yadda ba, saboda sace-sacen da ake yi cikin gari bayan an gama taron shiga gari suka yi su yi ta sace-sace, suna saran mutane, suna anshe wayoyin mutane. A nan wurin an da aka taro ma an yi sace-sace.
Bello Baƙyasuwa ya yi bayani a kan zargin da wasu ke yi na cewar hukumar an kafa ta ne domin ta yi wa wata jam'iyya aiki domin cimma manufofinta na siyasa.
Wannan hukuma ba ruwanta da siyasa, ko ɗan kai ɗan PDP ne, ko kai ɗan ko ɗan APC ne, ko ɗan APGA, ko ɗan wace jam'iyya. Duk wanda muka gani da makami cikin taro, kuma ba wai Gusau ba dai, duk gaba ɗaya jihar Zamfara.
Duk wanda muka gani da makami za mu kama shi, kuma za mu ɗauki hukunci. Sannan su shugabannin 'yan siyasa waɗanda suke tahiya da waɗannan yaran, mun fara luran musu, mun fara rubuta su sunayensu, kuma za mu ɗauka musu matakin da ya kama.
Don haka, Baƙyasuwa ya yi kira ga jagororin jam'iyyun siyasa da kuma uwayen yara da sauran shugabannin al'umma da su taimaka wajen tsawatawa matasa don ganin an samu al'umma mai tsafta a jihar Zamfara. Ƙarshen rahoton kenan. Hassana Aliyu, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
Rundunar 'yan sanda a Zamfara ta sauke masu kaima 'yan bindiga kayan maye a nan Gusau. Kakakin rundunar SP Shehu shine ya bayyana hakan ga manema labarai a lokacin da yake baje kolin masu laifin hedkwatar 'yan sanda da ke nan Gusau. Wakiliyarmu Hadiza Sani Ibrahim na kallai da ƙarin bayani.
Da yake yi wa manema labarai bayani a lokacin baje kolin waɗanda ake tuhuma, kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu.
You are welcome to Zamfara State Police Command Headquarters for another press conference. We have invited you today to parade some suspects that we have arrested and also showcase some of the exhibits we recovered by our police operatives. As you are all aware, the police command under the leadership of CP Kolo Yusuf PSC is doing its best to ensure the restoration of peace and security in Zamfara State. And you can attest to what I am saying now because of the recent recoveries, recent arrests that we made, ranging from suspects in connection with banditry, kidnapping, cattle rustling, armed robbery, car snatching, and other heinous crimes.
Ya ce an samu nasarar kama mutanen ne biyu bayan wani rahoton sirri da rundunar ta samu akan mutanen su biyu da ke kai ma 'yan bindiga miyagun ƙwayoyi. Mutanen da ake zargi sun haɗa da Murtala Ɗahiru da ke ƙauyen Galadi da ke ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, ɗan shekara 35, sai Sani Muhammad, ɗan shekara 39, daga ƙaramar hukumar Talatan Mafara. An kuma kama su ne a lokacin da suke ƙoƙarin kai ma 'yan bindiga da ke addabar jama'ar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda, Shinkafi da kuma Zurmi kayan na maye da suka haɗa da tabar wiwi da kuma miyagun ƙwayoyi. Sun kuma amsa laifin da ake zargin su na kai ma 'yan bindiga kayan maye. Ƙarshen rahoton kenan. Khadija Sani Ibrahim, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
To gaida Khadiza Sani Ibrahim. Wani sakataren ƙarfafin mulki da ke nan jihar ya samu fadawa hannun kwamitin bangar siyasa, inda kwamitin ke zarginsa da laifin ingiza matasa domin mallakar makamai da kuma tada zanne tsaye a lokutan yakunan neman zaɓe. Domin jin ƙarin bayani ga wakilin Yusuf Hassan Maru. Da yake gabatar da waɗanda ake zargin, shugaban kwamitin na yaƙi da bangar siyasa Alhaji Bello Kyasuwa ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a wani taron gangami na jam'iyyar APC a nan Gusau. Baƙyasuwa ya ce jami'ansa sun cauke matasan ne ɗauke da miyagun makamai a lokacin taron, inda kuma ya ce wasu daga cikin jami'an nasa sun samu mummunan raunuka sakamakon ya harin da matasan suka kai musu, wanda yanzu haka suna kwance asibitin Yariman Bakura da ke nan Gusau. Waɗanda aka kama su 10 ne, haɗi da sakataren ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, wanda ake zargin shine ke taimaka musu da makamai. Don haka Baƙyasuwa ya yi kira ga 'yan siyasa da su guji ingiza matasa suna shiga bangar siyasa truck. Da ƙarshe Baƙyasuwa ya ƙara tabbatar da ƙudurin wannan kwamitin nasa na daƙile bangar siyasa a lokutan yaƙin neman zaɓe da duk wani taro na siyasa na samar da zaman lafiya a jihar Zamfara. Ƙarshen rahoton kenan. Yahaya Buhari Bungudu daga ofishin kwamitin yaƙi da bangar siyasa da ke nan Gusau. Masu kallon mu da shagala a tare da shirin Tumbin Giwa daga nan gidan talabijin na Al'umma da ke nan Gusau. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Idan muka tsallaka a ƙasashen ƙetare kuwa, wani ɗan ƙwallo ya samu musulunta Ya kuma a kalmar shahada tuni a yayin da ake buga ƙwallon duniya a ƙasar Qatar, kamar da yadda wannan faifan bidiyon ya nuna. Shi dai wannan ɗan ƙwallon gola ne na ƙasar Argentina da ke buga ƙwallo a ƙasar ta Qatar.
أرجنتيني ما شاء الله دخل المسجد وقال: أنا حاب أشوف دينكم الإسلام كيف، وصلى معنا صلاة الفجر وحاب يشوف القرآن. Thank you.
معك؟ صاحبك هو ولا تعرفت عليه؟
أنا تعرفت عليه بالصدفة، فأحسن ما أخذه على محلات مش منيحة وجيبه على الجامع يشوف.
هو لوحده؟
لا، مع أخته، أخته كمان عم تصلي معي.
ما شاء الله.
بعتها هي عم تصلي النسوان وجبته هون كمان، خايفة تتوضا وبدري.
ممكن أعملها رقمك؟
لا، أكيد.
طب ليه؟ واتساب.
6026246، بس أنا نسيت شنطتي بالحمام وخايف انسرق.
وأشهد أن محمدا رسول الله. 1 minute, 1 minute. بصورها عشان أبغى هذه. أشهد. 1 minute, 1 minute. أصبر، أصبر، دقيقة. 1 minute. بعلمه الدخول على الإسلام. خليه. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
To da fatan Allah shi tabbatar masa da musuluncinsa, shi kuma ƙara kare sa daga afkawa cikin wasu abubuwa. Idan muka sake komawa a ofishin kwamitin yaƙi da bangar siyasa, za ku cewar kwamitin ya kama wasu matasa su 10 bisa laifinsu da satar bokitan fenti da kuma aikata ba daidai ba a lokutan wani yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar APC a nan Gusau.
Hauhawar bangar siyasa da sauran laifuka matara kama, musamman tsakanin matasa a jihar Zamfara, a ƙarara shi ya zaburar da Gwamna Bello Muhammad kafa kwamitin yaƙi da wannan matsala da ta fi ƙamari a lokacin yaƙin neman zaɓe. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin wani tsohon jami'in soji, Bello Bakyasuwa, ya dai tashi haikan wajen sauke wannan nauyi. Damƙo wasu matasa su takwas da ake tuhuma da bangar siyasa da kuma sata ita ce nasara ta baya-bayan nan da kwamitin ya samu, ya kuma baje kolin ta ga manema labarai a nan Gusau. Bakyasuwa ya ce biyar daga cikin matasan an same su da laifin ɗaukar makamai a wasu tarukan siyasa, yayin da sauran ukun ake zargin su da satar bokitayyan fenti a ofishin yaƙin neman zaɓe da ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a wannan jiha.
Kuma farawa ce, farawa ce, kuma wallahi tunda an bamu wannan amana ba za mu yadda ba, saboda sace-sacen da ake yi cikin gari bayan an gama taron, bayan an gama taron shiga gari suka yi, su yi ta sace-sace, suna saran mutane, suna anshe wayoyin mutane. A nan wurin an da aka taro ma an yi sace-sace.
Bello Bakyasuwa, wanda ya jaddada aniyar kwamitin na ci gaba da gudanar da aikinsa ba sani ba sabo, ya gargaɗin cewar doka za ta yi aiki ga duk wanda aka kama ba tare da la'akari da jam'iyyar siyasarsa ba.
Wannan hukuma ba ruwanta da siyasa, ko kai ɗan PDP ne, ko kai ɗan APC ne, ko ɗan APGA, ko ɗan wace jam'iyya. Duk wanda muka gani da makami cikin taro, kuma ba wai Gusau ba ɗai, duk gaba ɗaya jihar Zamfara, duk wanda muka gani da makami za mu kama shi, kuma za mu ɗauki hukunci. Sannan su shugabannin 'yan siyasa waɗanda suke tahiya da waɗannan yaran, mun fara luran musu, mun fara rubuta su sunayensu, kuma za mu ɗauka musu matakin da ya kama.
Shugaban kwamitin yaƙi da bangar siyasar da sauran laifuka matara kama a jihar Zamfara daga nan sai jaddada kira ga 'yan siyasa, iyaye da malaman addini da su marawa wannan fafutuka ta Gwamna Bello Muhammad na ganin an tsaftace jihar nan daga wannan matsala.
Ni dai na riga na san ban taɓa ba, kuma wannan kuskure ne, kuma gashi tun da dama Allah ya sa abin bai yi nisa ba, ga botukan fentin da muka ɗauka, kuma in Allah ya yarda mu muna neman afuwa a yafe mana.
Ban sakewa daga wanga shikenan, ban ƙara yawo da makami.
To Allah ya kyauta, shi kuma ƙara taimaka ma wannan kwamitin domin tafiyar da ayyukansa bisa daidai. Yanzu kuma bari mu leƙa a taskar mu ta abun al'ajabi, inda a wannan makon za ku ga wani abun al'ajabi, inda wata akuya ko tunkiya ke shan Coca-Cola a cikin kwalba, kamar yadda wannan faifan bidiyon ya nuna. A yi kallo lafiya.
صور هذا.
ها؟ صور، صور، صور.
أصلي يا.
لا إله إلا الله.
ما شاء الله، ما شاء الله. هاي.
Yanzu kuma bari mu leƙa taskar mu ta Magada Annabawa, inda yau ma ɗauke da wata nasiha daga bakin mai girma tsohon sarkin Kano, Malam Sanusi Sanusi na biyu, inda a wannan makon ya nasiha ne musamman akan mu'amala da kuma ainihin tabbatar da abubuwa musamman a siyasance. Ga dai nasihar tasa ta yau.
Ci gaba da karatun Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kafin mu yi karatun yau, ana ta kira na, ana tambaya ta tun da aka yi zancen ajami akan takardu. Mutane suna so su san menene ra'ayina akan wannan sabon tsari da Central Bank suka fitar a Nigeria, wanda ya takaita kuɗin da mutane za su ɗauka, wato tsaba, a kowane mako. To, na farko, shimfiɗa, idan za a tuna, wannan tsari ba sabon tsari ba ne. Tun shekara ta 2012 ina gwamnan Central Bank mu muka fara wannan. A lokacin muka ce muna son abin da ake cewa cashless Nigeria. Muka fara da Lagos, daga baya aka ƙara ya tafi jiha guda biyar, aka haɗa da Abuja. Kuma a lokacin bayanin da muka yi shine duniya tana canzawa, yawo da tsabar kuɗi na takarda an canza. Muna son tsarin hada-hada ta kuɗi na Najeriya ya zama abu mai sauƙi ga al'umma kuma a rage tsada. A lokacin da muka fara, aka fara, mutane suka yi ta hayaniya, na tuna, suka ce ba sa so. Daga baya duk an ga amfaninsu. Ko lokacin corona na mutane suna zaune a cikin gida, an rufe bankuna, mutum zai je ATM ya ɗauki kuɗinsa, mutum zai je kasuwa, zai je restaurant, zai je ko ina a duniya da kati ya biya. Aka zo ga waya nan USSD, babu internet, mutum zai amfani da ita. Saboda haka wannan tsari ne wanda an yi shekara 10 ana yi kuma ana ci gaba ne, kuma ƙasa ta kai inda muna da agents, muna da hanyoyi da yawa na mu'amala da kuɗi, ba sai tsabar kuɗi ba, cash, a dinga ɗaukar naira miliyan 1, naira 500,000, ana yawo da su. To, shawara ta biyu da zan gaya wa mutane shine a yi hankali da maganganu na 'yan siyasa. 'Yan siyasa su suka fi kowa wato cutuwa ga wannan abun, ba talakawa ba ne za su sha wahala. Saboda 'yan siyasa su ne idan an zo zaɓe, mutane sun yi shekara 4 suna kwasar dukiyar al'umma, sun bar mutane cikin wahala da yunwa, za su fito da waɗannan kuɗaɗen a sayi ƙuri'u, a biya 'yan sanda, a biya SSS, a biya 'yan INEC, a biya 'yan daba, a sai musu ƙwaya, a sai musu makamai, a zo a hana mutane zaɓe. Waɗanda za su yi a biya su, idan ma sun yi zaɓen bai daidai ba a murɗe, a samu mutanen INEC da 'yan sanda a murɗe, a je a biya alƙalai. To, wannan tsarin na Central Bank shi ne zai fara rage wato wannan ɓarnar. In ma kana son ka ba wa ɗan sanda kuɗi ko ɗan SSS kuɗi ko ɗan INEC kuɗi ko alƙali kuɗi, ka ba shi ta banki inda za a ga cewa ka sa kuɗin a cikin account ɗinsa. Saboda haka akan tsarinmu ma na dimokuraɗiyya na al'umma su zaɓi wanda suke so, ba wanda ya fi ƙarfin 'yan daba ko ya fito da kuɗi yana kashewa ba. Wannan tsari ne wanda ya kamata jama'a su yi maraba da shi, su yi murna da shi. Saboda mun fito daga wani tarihi wanda wanda ya fi tara kuɗi a gwamnati shi yake da halin da zai murɗe zaɓe ya ƙara shekara 4. Yanzu kuwa ko mutum ya tara kuɗinsa, sai dai ya je ya ajiye su, ba zai iya fitar da su ba, an canza kuɗi.
Idan kuma yana so ya amfani da su, sai ya fita da su ta hanyar banki yadda kowa zai ga inda kuɗin nan yake fita. Saboda haka jama'a, kada a yi garajen wato faɗawa wannan tarkon. Zancen wahala talakawa, shekara 8 ana cikin wahala, ba su taɓa magana akan wannan ba. Saboda haka a ƙyale su su yi zaɓen nan yadda ya kamata a yi zaɓe, ya zama al'umma sun zaɓi wanda suke so, ba wanda ya kwashe musu kuɗi ba. Mutum ya shekara 4 yana sai da filayen ku, yana sai da masallatan ku, yana sai da makabartun ku, yana sai da ganuwar ku, yana sai da asibitocin ku, ya tara kuɗi, ya zo kuma ya sayi zaɓe da shi. Saboda haka muna kira ga al'umma. Ni dai wannan abu abu ne wanda ni na fara shi, kuma na san abin da fara, kuma mun ga amfaninsa da muka fara, kuma mun gode da muka ga an ci gaba da shi. Abu ne wanda ya kamata a goyi bayansa. Wannan shine ra'ayina ga masu tambaya, su ji ra'ayina akai.
Da kuma wannan nasihar daga bakin mai girma tsohon sarkin Kano, muka zo ƙarshen shirin na Tumbin Giwa na wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, inda insha Allah zai musu abubuwa na daban. Amma kamin sannan, a madadin wakilanmu na wannan makon da kuma wanda ya takali da na'urarmu ta ɗauka sauti da kuma hotuna da kuma mai tace hotunan, wato Malam Ibrahim Abdulmalik, da kuma mai wannan gidan, Malam Hussein da Gusau, Yahaya Buhari Bangudu ke cewa salamu alaikum, sai wani makon idan Allah ya kai mu.